Ko a jihohi mun mulke jihohi 20, jihohi 19 da Abuja misali.
Haka.
Sauran jihohin gaba ɗaya su 16 ne.
Haka.
To, kuma su 16 nan sun rabu biyu a manyan ƙabilu.
Haka.
Aƙalla. To kaga idan da mun ci sunanmu kuma dimokuraɗiyya ta ci sunanta cewa mafi yawa su ne da rinjaye. Da kaga babu da mulkin zai kuɓuce a gurinmu sai dai inda zalunci. Duk wani tsohon shugaban ƙasa kamata a yi su zo su ce da duk wa muke mulki a ƙasar da ba su yarda da abin da ake yi ba, in ba dan su suka fara rashin abin da ya kamata ba.
Shi wa kake nufi?
Babangida Ibrahim Badamasi Babangida IBB naka. Saboda haka ba wani abu ne waye bai san komai ba.
To, Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, ga koke-koken wasu daga cikin al'umma Arewa na cewar zaɓaɓɓen shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bar Arewa a baya dangane da naɗe-naɗen muƙaman da ya yi, wanda wasu suna ganin ai Arewa ce ta ma ba shi ƙuri'ar, amma kuma ya musu abin da ya musu, wanda mafi yawanci waɗanda ba su ba shi ƙuri'ar ba ma su ne alamu ke nuna cewar za su fi sharɓar roman demokuraɗiyya. Me za a tofa a wannan gaba?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To, ni abin da na tsammanta mutane su yi tunani cewa me ya jawo ma da ake ta kukuwar cewa Arewa ita ce mafi rinjaye, ko a jihohi mun mulke jihohi 20, jihohi 19 da Abuja misali.
Haka.
Sauran jihohin gaba ɗaya su 16 ne.
Haka.
To, kuma su 16 nan sun rabu biyu a manyan ƙabilu.
Haka.
Aƙalla. To kaga idan da mun ci sunanmu kuma dimokuraɗiyya ta ci sunanta cewa mafi yawa su ne da rinjaye. Da kaga babu da mulkin zai kuɓuce a gurinmu sai dai inda zalunci. Dan shi tsarin Allah, dan duk da ka kai da komowa, duk da ka kai da kasantanwa, duk da ka kai da bijirewa Allah, Allah nan dai shi halicce ka, shi halicci kowa da komai, kuma shi ya tsara ga yadda yake so a yi mulki, kuma ya ce shi ke ba da mulkin, kuma yana ba shi ne ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ya ƙwace lokacin duk da ya ga dama.
Haka.
Yakan bar shi daɗe a nan adali ko da ba musulmi ba. Gaggauta fuske shi daga nan azzalimi ko da ya ce ya yi imani. To, kaga idan da mun bi ta Allah cewa mun yi adalci, kuma in mata Yahudanci ne mun bi yawan da muke da shi, a ce a kan mahaɗe ke a doron adalci irin na Allah. Ya ga babu wani zo yi mana wani abu. To, a taƙaice dai in dawo maka da magana yadda kake so, shine zaman Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa ya biyo bayan soke zaɓen June 12 ne na MKO Abiola. Wani sakamakon wannan sokewa aka yi Shonekan wanda ma ba ma ɗan siyasa ba ne, ba zaɓarsa aka yi ba, shi kuma ba soja ba. Ya kasance aka zo aka ɗora shi aka mulkin nan saboda bala'in ya yi bala'i, sannan Arewa tana ɗan amsa sunan Arewa, ta ce abin da aka yi ɗin nan ba a yarda ba, ba a yi daidai ba.
A wancan lokaci.
A wancan lokaci. Kuma wanda ya soke ɗin nan ina nan, kuma kowa san MKO Abiola musulmi ne, ko ma me za a gan shi dai sunansa musulmi, Alhaji MKO Abiola, ko mataimakinsa musulmi, Baba Gana Kingibe, shi ma musulmi. To sai ya kasance bacin an kawo Shonekan ɗin nan wanda ba musulmi ba, ba ɗan siyasa ba, ba zaɓarsa aka yi ba, da abin ya yi kikikaka aka zo shi ma aka kaure shi, Sani Abacha yau. Duk a ƙarshen al'amari abubuwan nan ba a zo an yi saiti yadda za a ɗan karɓu da mulkin ba, sai da kawo Obasanjo wanda aka fito shi daga kurkuku, bashin an ɗaure shi ne da rai akan cin amanar ƙasa, kuma bashin an tabbatar shi ɗan ƙungiyar asiri tun a lokacin Murtala, kuma a ta lokacin za a rantsar da shi sai da abokin takarar tasa wato I je kotu i ce kada a kuskura rantsar da Obasanjo a matsayin shugaban Najeriya, shugaban sojojin Najeriya ɗan ƙungiyar asiri ne. Olu Falae kuma ina nan da ransa, kuma da ya faɗa bai masa koyi ba. Kuma Obasanjo aka bar shi ya ci gaba da mulkin haka. Kuma sakamakon mulkin nasa ne aka fara Boko Haram da abin da ake kira kidnapping da 'yan bindigar daji. Kuma dama an ce ɗan ƙungiyar asiri ne. Da abubuwa irin wannan musifu ya kasance da kyar da gumin goshi aka zo aka samu Buhari nan ya tsallako. Shi kuma i zo yi abin da ba a taɓa mafarkin cewa ɗan arewa, Hausa, Fulani, Musulmi, musamman Muhammadu Buhari zai yi haka ba. Wanda i bar tarihin farko cewa ya yi minista, an ga taka rawar da ya gina matatun mai guda uku ɗirka-ɗirka a ƙarƙashin wata gwamnati. Ya zo ya yi gwamna, aka ga abin da yi a jihar da yi gwamna. Sannan i zo yi shugaban ƙasa na soja, aka ga irin yadda ya zo ya kama kowane irin mai laifi tun daga shugaban ƙasa zuwa kan lebura, ya tsatsare su, ya tura ɗauko masa gagarin mai laifi a Ingila a cikin akwatu. Ya kasance duk irin wani abubuwan su kawo mutane shauƙi cewa ashe a Najeriya akwai irin waɗannan mutane. Aka riƙa kyakkyawan tsammanin cewa wani abu zai daidaita. Idan da irin wannan shauƙin da aka ɗauko da shi shine ya ɗore, aka ce za a kama kowane irin mai laifi tun daga shugaban ƙasa zuwa gwamnoni, zuwa ministoci, zuwa jami'an tsaro, kowane ɓangare, soja da 'yan sanda da SSS da NIA da custom da immigration da duk abin da kira jami'an tsaro, a ce duk wanda ka samu da kowane irin laifi an kama shi, an hukunta shi, an kwato duk abin da ya sata, kuma an ɗaure shi ko an rataye shi ko an harbe shi a bainar jama'a kowa ya gani. Da yaya za a yi mu shiga halin da muke ciki a hali yanzu? To sai ya kasance Buhari daga zuwansa tashin farko sai kawo ɗan uwansa Mamman Daura, wanda kowa ya san cewa Mamman Daura nan tsohon mai laifi ne na rusa banki, wanda daga cikin irin binciken da Sani Abacha yi na rushewar bankuna, Failed Bank Tribunal, an same shi ne da hannu a rushewar AIB, Africa International Bank, da shi da Sabo Nanono da marigayi Abba Kyari. To, aka zo ya kawo shi, za a ɗauki fayil na gwamnati a kai wa Mamman Daura, sai abin da yi a kai. Kuma duk wani minista shi zai rahoto a gurinsa. Buhari ko ina ko bayan Mamman Daura ina nan. To, ya kasance duk irin wannan ta faru. Saboda haka yanzu idan abin da sun luɓe daga hannun Mamman Daura ko Buhari ko Tunde Sabiu Yusuf ko masu waye 'yan cabal da 'yan ƙungiyar asiri, da kake tsammanin kuma zai faru?
Wancan fa zargi kake, Alhaji.
To zargi na mai kamar yaya?
Wancan abubuwan ai duk da kake faɗi duk hasashe ake yi.
To a bincika mana, ai ga ni idan aka bincika ba haka ba ne a rataye ni. Ai magana ce na cewa zargin nan ba wai in ni ne ba, in ma zargi ne ba ni na fara yi ba. Kuma duk alƙalin da ke hukunci a gabansu ake yin kowane irin laifi. Ai zargin ne shaida za a zo wani ya faɗa, wani ya faɗa, ya faɗa, sai auna da hankali da abin da iyu da irin bayan da ya faru, in irin wannan ta faru, sannan yi hukunci. Ai idan magana ta yi yawa, to ya kamata a bincike. Idan ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa, ya kamata a bincike. Amma aƙalla ko ba komai ka san dai cewa muna haƙo mai a Najeriya, muna da matatun mai a Najeriya. Da wani dalili za a ce sai an je an siyo mana tataccen mai bacin muna da matata? Da wani dalili sai an siyo mana mai bacin muna da haƙo, muna da rijiyoyin mai? Ya kasance yau an waye gari duk da rijiyoyin man namu da duk irin abin da muke da shi da albarkar ƙasa, sai an yo rance ake wannan sace-sacen ma da ake yi, tun da minista ce da bakinta ta Buhari ta ce kuɗin da ake sayar da mai fiye da 95% na adadinsu jigajigan gwamnati suke sace tare da sojoji da 'yan sanda. Ko kuma shi ma zargi nake yi, ko kuma kai ma zargin kake yi, ko kuma duk mai waye ma mai zargin, tana nan da ranta, ita ta faɗa. Minista ce ta kuɗi ta faɗa haka. Ta ce daidai da rancen da ake yawa, kuɗin ruwan da ake biya na yawan kuɗin rancen, gwamnati ba ta iya biya, ya wuce abin da raguwa take samu, wato ƙasa da 5% na mai. Me aka yi aka yi? Buhari ya bincika? Kuma Bola Tinubu ya fara tunanin wannan ma? Ai yanzu da a ce gwamnati ake so a yi, da duk waɗancan tun daga wanda ya fara assasa rusa darajar kuɗi a Najeriya, ya fara ranto kuɗi daga IMF, World Bank, Paris Club da London Club, wanda suka fito da Obasanjo daga kurkuku, daga ɗaure shi ɗaya ka ɗaure shi rai da rai a kan cin amanar ƙasa, da su da suka yi mulkin na tsawon shekaru kusan 9 har zuwa duk wani tsohon shugaban ƙasa, kamata a yi su zo su ce da duk wa muke mulki a ƙasar da ba su yarda da abin da ake yi ba, in ba don su suka fara rashin abin da ya kamata ba.
Shi wa kake nufi?
Babangida Ibrahim Badamasi Babangida, IBB naka. Saboda haka ba wani abu ne, waye bai san komai ba. Shi ya fara buɗe ƙofa aka ce liberalization of trade, kowa ya shigo da duk karika da za a siya, mu ko da abin siyarwa. Ai da ba mu da haƙo mai, noma da kiwo, wato gyaɗa da auduga da fata da ƙirgi da zawayin hannu da muke yi, su suke riƙe da ƙasar gaba ɗaya, da masu mulkinta da sarakunanta da kowa nata. Amma aka waye gari aka ce liberalization of trade, yau rini ya mutu, jiwa ta mutu, saƙa ta mutu, noma ya mutu, kiwo ya mutu, kowa ya mutu, komai ya mutu. An dogara da mai, kuma wannan barayi sun zo sun haɗa kai sun sace shi, sun ban mu da bashi.
Yanzu
Duk masu mulkin nan yanzu a je a bincika biliyan tiriliyan nawa suke da shi na dala, balantana ta uwa naira da kamar a bakka tsakashi a gurinsu musamman. Kuma duk banki da ka sani har yanzu a rama yake. Da ka je banki ma an ce kuɗin da kake da shi bankin ya rushe. To yanzu ka je an ce ba kuɗi cash. To in kana da kuɗi a banki ma ba za a baka ba. To kuma ina kana da buƙatar rance? Kana ya a makarantar ka aukuwarsu an ce baka biya kuɗin makaranta ba. Duk musibu iri daban-daban. Wata irin magana kake so kai a mulki a Najeriya? Yanzu wa yake da bakin magana a Najeriya? Ai in akwai abin da ake tunani gyara a Najeriya, to sai dai in wa'yancan tsofaffin shugabanni suka jefa mu a wannan masifa da bala'i za su fara nadama. Zo saurari abin da nake faɗa mu tsawon shekaru, san ba ƙiyayya ba ce. Fatan alheri nake musu tun daga gun talakawan Najeriya har zuwa gurin Allah Subhanahu Ta'ala. Su zo su dawo da abin da suka sata kafin a kwata. Su dawo da shi, a zo a tunani ko hukuma ko gidauniya su kafa ta waɗanda suka amincewa, su zo su ce gashi dan Allah a zo a rashi talakawa, a musu duk abin da suka kamata na daga irin abin da suke ciki na masifar rayuwa, na yunwa da talauci da ciwuka da cututtuka da masifun da suka samu kansu, da irin kashe-kashen da aka yi musu, da irin jigata su da aka yi, da gurɓatawa musu tarbiyya da sauransu. A zo a bibbiya diya duk abin da suka kasance an rasa su, tun daga na rayuka da na dukiya da na lafiya da na mutunci da na addini. To in aka soma wannan, muna da bakin da za mu zo mu magana da iri-irinmu da aka zalunta irin wannan, aka soma biyan diya, mu ce to kowane irin mutum da kowane irin laifi, da safe in ya dawo gida da dare ya dawo ya zama kamar ba mai laifi ba. Kamar da kita he who wato make menene in the morning and come back at home is not a sinner. He who commits sin in the morning and come back at home is not a sinner. Kamar yadda Allah kuma ya buɗe ƙofa, duk irin abin da kai, in dai ba shi kai kai ne Allah ba, to kana da dama ka roƙi Allah ya yafe maka, kuma in ya ga dama ya yafe maka, bai rage maka komai ban da wannan cewa in ka ce kai ne Allah, to ga ka gashi, ba zancen yafewa. Saboda haka magana ce na cewa ko shi ko Bola Ahmad Tinubu ya yi maimakon abin da ake zargin sa yanzu, ko kuma ijira za a zo a haɗa da shi da su duk a yi musu abin da ba sa tsammani.
Me ake zargin sa da yi?
Kai ka faɗa yanzu, ka ce ya ce ba ruwansa da ƴan arewa sai ƴan uwansa, waɗanda kuma ƴan arewan su suka ciciɓa shi. To in su suka ciciɓa shi, su ciɓo shi.
Yanzu dai kana so ka ci bai kamata yan arewa su yi wannan korafin da suke yi ba kenan?
Yana masu dalili. Ai ƙorafin an riga an wuce shi tuni. Magana ce babban ƙorafi yanzu sai dai a samu mutane waɗanda ke in na da da suka yi da gurɓata can, wato abubuwa ba za su gyaru ba. To a samu sababbi wanda ba su gurɓata ba, su zo su fara tunanin ya za su karɓi ƙasar nan, kuma za su sarrafa ta irin yadda Allah yake so. Kowa ya samu haƙƙinsa, a yi adalci kamar yadda Allah ya ce ya fi son adalin musulmi mai mulki fiye da kowa, kuma ya fi ƙin azalimi mai mulki fiye da kowa. Saboda haka magana ce na yanzu mutane an nusar da su cewa mutanen da aka saka a gaba, in ma laifinmu ne, in ma ba laifin ba ne, to mu rungumi abin cewa mun yi namu irin laifin a gurin Allah, tun da rahama ce Allah sai ya ga dama zai sako ta a lokacin da ya ga dama ga waɗanda ya ga dama. Kamar yadda ke aiko annabawa a cikin mutanen da ke samsan gaba ɗaya al'umma su ba su da imani.
Amma in kana cikin ni'imar Allah kaga ta canja, to kai ne kai kuma kai saɓon da Allah yake in kai wannan saɓo zai canja maka wannan ni'ima da azaba. Kamar yace in ya maka ni'ima ka gode masa, sai ya ƙara maka. Amma in ka sa'a masa, to kuma azabarsa tana da yawa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya mana, yace da ya gaya wa wato sahabbai, al'ummarsa na farko da suke tare su, yace na gargaɗe ku kiyaye da abubuwa guda biyar waɗanda wato illarsu ba ta da magani, kowane yana tare da annobar da take ba ta da magani. Sahabbai suka tsoro, suka ce, "Ya Rasulullah, me wannan wanda ba shi da magani?" Yace na farko zina, na biyu tauye mudu, na uku saba alkawari, na huɗu rashin yin zakka daga mawadata, na biyar rashin yin shari'a da littafin Allah mai tsarki. To zina nan ita ce luwaɗi, maɗigo, gashi inda suka mamaye duniya, musamman muna a Najeriya da sunan mutane musulmi ne. A zagi Allah, a zagi Annabi, a kashe ɗan jinjiri, a yi zina, a sa Alƙur'ani a masai don ka a hukunci da shi. To ya kasance ga annoba ana gani kamar yadda Annabi ya faɗa sakamakon waɗannan abubuwa da ake na nau'in zina. Amma duk malaman ƙasar nan sun yadda a tafi haka, ba su yi ƙoƙarin su gaya za su yi su jawo hankalin masu mulki, sarakuna da attajirai a gadi waɗannan abubuwan an yi maganin su ba. Tauye mudu shine algus, wanda yake duk abin da ka sani yanzu an gurɓata shi, komai sai an yi son zuciya saɓanin yadda yake akwai a tsare. Ko aiki aka ɗauke ka, sai ka zo kafin lokaci, bayan lokaci, kuma ka tashi kafin lokaci, ko kuma ka yin aikin kamar yadda ya kamata. Haka hatta abinci an masa algus, magani ake sha don a warke daga rashin lafiya an masa algus, sutura an masa algus, aure ma sai an masa algus, kusan komai da algus. To Annabi ya ce matuƙar al'ummarsa, mu kenan musulmi, idan muna yin algus, Allah zai kwashe albarka abin da muke da shi. Ba dai ka yi ne don ka wayo ba, to ka samu abin da kai wayon, kuma Allah ya fi ka wayo, ya raba ka da abin, ka shiga masifa ta babu. Gashi ka samu amma babu, tunda ka siyi abin 10, ka siyar 1000, ka je kuma za ka kuma sai an ce ya koma 10,000, kuma kai kuma 1,000 kake da ita. To sai saba alƙawari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce matuƙar al'umma mu kenan musulmi ba ma cika alƙawari in mun yi, to maƙiyanmu za su rinjaye mu. Su waye maƙiyan al'umma Annabi musulmi? Su waye? Kafirai, Yahudawa, Nasara. To yau gashi sai abin da suke so ake yi saɓanin abin da Allah yake so, sai abin da suka koya ake yi saɓanin abin da Annabi koyar. To ka gaya mun, yaya za a yi ka ce ba a gane wannan magana ta Annabi cewa maƙiyan su rinjaye masu waye maƙiyan fiye da waɗannan da suka zo suka fi ƙarfin mu, suke nuna mana Allah ma bai isa ba sai su a gurin mu, ko mu yadda aƙalla su shugabanninmu da waɗansunsu su yadda. Sai wato rashin yin zakka daga mawadata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce matuƙar mawadata daga cikin al'ummarsa wanda nisabin zakka ya hau kansu ba sa fidda zakka kamar yadda Allah ya ce, ba sa ba wa waɗanda Allah ya ce a baiwa rukunin mutane guda takwas, to Allah zai sauko da fari da yunwa. Ko da an yi ruwa wanda yake wani yi ne daga Allah, in kai shuka ai kuma Allah ne ya ga dama zai fito da ita, to sai ya fito da ita, ko kuma ya fito da ita sai ta yi ganye fala-fala ta bushe a daina ruwan, ko kuma sai ta yi duk komai da komai, ga komai ya yi ƙwaya, sai ya turo ƙwari da fari su cinye, su ma bayan sa ne. Ko kuma sai ka girbe sai a zo daga wata ƙasa maƙotan ko masu nisa su zo da bala'in kuɗi suna neman saboda su an musu bala'i na yin wacan su siye, ku kuma kuna da kuɗi a nan babu abin za ku siya, ba abincin za ku siya. Ko kuma ga ku da kuɗin burjik babu abinci, ko kuma ga abincin ba ku da kuɗin siye. Mai siyarwa da abincin ma sai dai isiyar bashi, in zai siyi kayan cefa ne ma shi ma sai da isiya bashi, in bashi ya yi ƙure kuma a sai da za'i. Ba a ƙure Allah, sai dai Allah ya ƙure bayansa. Sai yin shari'a da littafin Allah mai tsarki.
Allah ne ya gaya wa al'umma cewa duk shi ne mahalicin kowa da komai, kuma ya tsara yadda duk za a rayu da mu da aljanu da shauran duk halittu, mutane da dabbobi da duk ƙwari da tsuntsaye da duk abin da Allah ya halitta, ya tsara yadda za su rayu. In wani ya zalunci wani ko kuma ya nuna son ransa, musamman ga mu da muke da hankali da Allah ya wadatar da mu, hatta dabba in wata cuci wata a lahira, kafin a shafe su sai an yi sakayya. To wannan a mutane mu da aka ajiye mana aljanna, aka ajiye waɗansu wuta. To saboda haka yanzu aka wayi gari Alƙur'ani ma za a sa a masai, kuma Yahudan Nasara ce wai a daina magana ta addini, sai dai a zo a yi abu na bai ɗaya a duniya. Su suka halice mu, kuma har shugabannin su riƙa su. To kaga ai kaga magana in ba dan ba dan ba, sai ga me amfanin malaman da suke da a wasu magada annabawa ne? Wani irin annabawan? Duk addu'ar za a ce annabi ya yi, Allah ya karɓa, sai kuma a dubi annabin da yake shi annabi ne, Allah ya koshi kuma tsarkake shi, kai kuma tsarkake ne? In kana son Allah karɓa addu'a, sai ka zama tsarkake, ka yi koyi da annaba wajen tsarki, ko da baka zama annabi ba, amma kai koyi da annaba a wajen tsarkake imaninka. Amma ka yi zina, ka yi luwaɗi, ka yi maɗigo, ka kashe ɗan jinjiri, ka yi sata, ka yi kisa, kuma kashe za ka yi addu'a kuma Allah ya karɓa, tsoron ka yake ji. Kai waye? Kai waye babanka? Waye babanka? Wace shi babanka? Ai Allah shi ne iko duk gaba ɗin. To kuma yake ga da yake so kai kashe, kuma kai ga da za ka yi. Kai ka iya saɓan Allah, ka iya addu'a, har ma ka ganin cewa wai wani abu da kake ma in ba ka yin wannan wai shikenan. To me zunubi zai shi? Wato tilas ka zunubi. To ka gani irin waɗannan abubuwa ne wanda yake ballantana har a zo jallin a cikin addini da ake da'awa da sunan addini ko da sunan musulunci da mutane suke da wasu musulmi, wani ice ga abin da zai daidai da annabi har sau 70, ko daidai da ubansa ya ce mutum ya yi duk abin da yi, ballantana o annabi. Waye ubansa da zai kwatanta da annabi? Kuma mutum izo ice ga abin da zai yi da sunan shi musulmi ne, ce za a ba shi ladan kan Alƙur'ani sau 6,000. To arewa ma sau 6,000 an jefa Alƙur'ani a masai. Ya ake so da mutane su san Alƙur'ani, su san abin da ya ƙunsa, su san dokokin da irin yadda za a rayu? Wanda kaga magana ce na cewa an riga an saki layi, an kuma saki layi, an saki layi na ɗaya, an saki layi na biyu, an saki layi na duka. Sai dai mu yi tunanin me makomarmu, me ya ɓaci, yaya za mu gyara, ta ina za mu fara, dawa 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 ya kamata mu kusanta, mu fara zaman wato ɗaiɗaiku zuwa da yawa, mu ga irin abin da yake akwai nan za mu zo mu rashi Allah, mu ba shi haƙuri, ya gafarta mana, iyaye mana wannan musibu da bala'i, mu zo mu gyara abin da ya ɓaci, mu koma kan tafarkin Allah subhanahu wata'ala, wa ya kifa inda amrihi wa nahyihi wa yatuba ila Allah.
To muna godiya, Alhaji.